To, a halin yanzu dai asibitin mahaukata na Dawanau ya gama bincike akan lafiyar ƙwaƙwalwar Abdul Jabbar har ma ya fitar da sakamako. Asibitin masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa na Dawanau da ke jihar Kano a arewacin Najeriya ya ce Abdul Jabbar Kabara ba shi da matsalar ƙwaƙwalwa, wato dai cikakken mai hankali ne shi, ba mahaukaci ba. To yau ne dai ake ci gaba da zaman shari'a wadda take wakana tsakanin Abdul Jabbar Kabara da gwamnatin jihar Kano, wanda a yau ɗin nan wani abin al'ajabi ya faru a kotun wanda ya ɗaure wa mutane kai. A ci gaba da zaman sauraron ƙarar malamin da ake yi, duka lauyoyin Abdul Jabbar ba su halarci zaman kotun ba, wato na yau Alhamis. Wakilin BBC da ya halarci zaman kotun ya ce lauyan Abdul Jabbar ɗaya ne kacal ya je kotun mai suna Barista Haruna Magashi, kuma shi ma a nan take ya ce ya janye daga wakiltar malamin. Ya ce sauran lauyoyin su ma gaba ɗaya sun janye daga kare Abdul Jabbar, shi yasa dukkansu babu wanda ya halarci zaman kotun. A bayanin sakamakon gwajin asibitocin da aka gabatar wa kotun, asibitin Dawanau na masu matsalar ƙwaƙwalwa ya ce an taɓa kwantar da Abdul Jabbar a asibitin na tsawon kwanaki 4 a baya. Lokacin da ya taɓa yin rikici da 'yan uwansa, an taɓa kwantar da shi a asibitin na kwana 4, amma ba a taɓa yi masa gwaji ba, kuma ba a taɓa ba shi magani ba. In ji mai karanto bayani a gaban kotun. Alƙali Ibrahim Sarki Yola, wanda yake yin shari'ar, ya tambayi sakamakon asibitin Murtala da aka kai Abdul Jabbar domin a yi masa gwajin kunne saboda gaza amsa tambayoyin da aka yi masa a zaman kotun na baya, wanda ake tsammani ko ya samu matsalar kunne ne. A sakamakon gwajin kunnen da muka samu daga asibitin Murtala, an tabbatar da cewa Abdul Jabbar ba shi da matsalar kunne ko kuma ji ko kaɗan, cewar mai gabatar da bayani. Alƙali Sarki Yola ya ce ya amince da buƙatar lauyoyin Abdul Jabbar na janyewa daga kare malamin. Zuwa yanzu dai ba a san manufa ko kuma dalilin lauyoyin Abdul Jabbar ba na janyewa da suka yi daga shari'ar. To a halin yanzu dai alƙali ya sake ɗage sauraron wannan shari'a ta Sheikh Abdul Jabbar da gwamnatin jihar Kano zuwa 30 ga wannan wata na Satumba da muke ciki, wato shekara ta 2021. To Allah dai ya kyauta, amin. Tashar Kundin Shahara ta samu wannan labari ne daga shafin BBC Hausa.